أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri na abun koyinmu, wanda yake zo muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. To, idan ba a manta ba, zaman da ya gabata mun kasance muna magana akan halaye da kuma wato yanayin yadda Imam Ali alaihi salam ya tafiyar da rayuwarsa, musamman ɓangaren yadda za mu yi koyi da shi na kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye a cikin wannan shiri kenan da ya gabata. To, muna nan dai a cikin wannan hali wanda muka fara, wanda shine hali na farko wanda muka ce za mu ambata kuma za mu ɗanyi bayani akan shi gwargwadon yadda ya samu. Ba za mu iya ƙididdige dukkanin halaye na Imam Ali alaihi salam a cikin waɗannan zamammaki na wannan munasaba, wato ta tunawa da Ghadir Khumm, amma dai iya abin da ya samu insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu tafi a kai, ba don komai ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mu dace wajen waɗanda za mu yi koyi, wato mu zama masu koyi da waɗannan manya-manyan bayan Allah. Shi haƙuri wani matsayi ne ko kuma wani hali ne wanda manya-manyan bayan Allah masu matsayi suke da shi. Wani lokaci mutum yakan yi haƙuri ya zamanto cewa da gaske haƙuri ya yi. Wani lokacin kuma mutum yakan yi haƙuri ala zahir kenan, a zahirance, amma ya zamanto cewa wannan haƙuri ba haƙuri ba ne ba, saboda bai samu damar yadda zai ƙi yin haƙuri ɗin ba. Wala Allah wani lokaci ɗin za a iya cutar mutum, to sai ya haƙura. To ya danganta a nan, shin da ya haƙura zai iya ɗaukar mataki ko kuma zai iya ƙwato haƙƙin shi, ko kuma zai iya ramawa in na ramawa ne, ko kuma ba zai iya ramawa ba. Shi yasa malamai suka raba ma'ana ta haƙuri a larabce. Akwai kalma ta asabr da kuma alhilm. Wato asabr, wani lokacin malamai suna cewa rashin ɗaukar mataki a daidai lokacin da ya kamata mutum ya, ma'ana kamar rashin ramuwa. Wasu kuma suna cewa a shi asabr shine mutum ya haƙura a daidai lokacin da a ammu ko zai iya ɗaukar mataki ko ba zai iya ɗauka ba. Amma shi kuma hilm suna ba shi ma'anar cewa ko dai rashin gaggawa wurin ɗaukar mataki, ko kuma a'a, mutum zai iya ɗaukar mataki. Misali a ce an cuci mutum, to amma zai iya ramawa ko zai iya kwato haƙƙin shi, amma duk da haka sai ya haƙura. Kamar ta wata fuska ɗin, kamar shi hilm ya ɗan fi zurfi akan asabr. To duk da dai wani lokacin in an faɗi asabr ɗin ana nufin dai hilm ɗin, wani lokacin an faɗi hilm ɗin ana nufin cewa asabr ɗin. Ya danganta, wani lokacin in an kawo ɗaya daga cikinsu to ana nufin ko dai duka ko kuma ɗayan ɗayan, ko kuma idan kuma aka haɗe su wuri guda to a nan ne ma'anar za ta bambanta. Kamar yadda ake cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Wasu siffofi wanda idan an haɗe su wuri guda to a nan ne suke bambanta, ma'ana ma'anar su take fitowa. Amma idan kuma an faɗe su daban-daban a wurare daban-daban ba a haɗe su ba, to zai zama kenan wannan yanzu a kowanne zai iya ɗaukar ma'anar ɗayan.
To kuma dukkaninsu waɗannan siffofi ko kuma waɗannan halaye wanda ɗan adam yake siffantuwa da su, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kira kanshi da waɗannan sunaye, ya kira kanshi da as-sabur da kuma alhalim. To dukkaninsu suna da wannan ma'ana ɗin kamar yadda muka yi bayani. To Imam Ali alaihi salam ya kasance yana ɗauke da waɗannan sifofi wanda a dunkule a Hausance muke ce mata haƙuri, wanda idan muka duba cikin sirarsa, wato cikin rayuwarsa gabaki ɗaya, za mu ga cewa lallai akwai haƙuri ainun akan yadda ya gudanar da rayuwarsa. Idan muka ɗauka cewa Imam Ali alaihi salam, kamar yadda muka ɗan faɗa a wancan zama da ya gabata, cewa ya yi shekara 30 da 'yan kai a matsayin shi na wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ayyana shi, ya yi wasiya akan cewa wannan shine wasiyina, shine khalifa ɗina a bayana, wanda kuma tare da i'tirafi na dukkanin sahabbai sun tabbatar da fifiko na Imam Ali alaihi salam akan dukkanin sauran sahabbai, tun daga kan ilimi, haƙuri, jajircewa da shaja'a, wato da dai dukkanin abubuwa wanda manzon Allah ya yi masa shaida akan wannan. To amma ko da iya su kaɗai waɗannan aka faɗa, ma'ana ko da iya wannan halaye ko kuma waɗannan sifofi da Imam Ali alaihi salam ya kasance yana ɗauke da su, to sun ishe shi ya zamanto cewa bayan ma'aiki to babu wanda zai juya al'amarin musulmai na addini da na duniya ga baki ɗaya in ba Imam Ali ba. To amma kuma wannan ya zamanto cewa ita al'umma ɗin ba ta wannan take yi ba, ita ta zaɓar wa kanta wani abu ne wanda ya zamanto cewa tun daga ranar Saƙifa suka je suka wato tattauna kuma suka ayyana wanda zai zamanto shine zai juya al'amarin musulmi a bayan ma'aiki. To kaga Imam Ali alaihi salam tun daga wannan rana har zuwa ranar da al'ummar musulmi suka zo suka ce ya zo ya zama wato shine mai juya al'amarin nasu, to wannan kusan shekara 30 da wani abu Imam Ali alaihi salam bai taɓa ɗaukar wani mataki wanda zai zamanto cewa ya rusa al'amarin tafiyar musulmi ba, domin shi musuluncin a dunkulen shi ba tare da matsala ta cikin gida ba ita ce tafi mahimmanci akan cewa ya zama shi ne zai juya al'amarinsu. Kuma duk da cewa dama manzon Allah ya masa wasiya da haƙuri a dukkanin irin yanayin da yanda zai tsinci kanshi da shi da zuriyar shi a bayan wato wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. To kaga wannan ya isa ya tabbatar da irin nau'i na haƙuri da Imam Ali alaihi salam, wanda aka san shi cewa mutum ne wato sadauki, mutum ne mai ƙarfi, mutum ne mai kaza da kaza a dukkanin yaƙoƙi wanda wato musulmai suka yi shi a tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. To ba zai yiwu a yi shi a gama baka ji irin wato ainihin sadaukantaka da Imam Ali alaihi salam ya bayyana a cikin wannan yaƙi ba, wanda inda a ce ya sa kanshi a matsayin cewa shi ma sai ya karɓa tun a wancan lokaci ɗin, to lallai shi ma da zai zamanto cewa ɗin bai zauna ya ɗauki wannan mataki na haƙuri ɗin ba, wanda kuma abin zai iya kawo matsala cikin al'ummar musulmi. Shi yasa ya zamanto Imam Ali alaihi salam ya zauna ya yi haƙuri, wanda kuma idan wanda ya bi sirar shi alaihi salam zai ga cewa yana faɗin wasu maganganu waɗanda suke ishara zuwa ga wannan bayani da muka yi. Wani ɓangare da yake nuna zurfi da haƙuri na Imam Ali alaihi salam, akwai wata rana yana kiran wani bawansa, yana kiran shi amma shi kuma sai ya ƙi amsawa, wanda kuma Imam alaihi salam ya san yana jin shi amma kuma bai amsa ba. Ya sake maimaita kiran shi amma bai amsa ba. To bayan nan sai Imam Ali alaihi salam yake ce masa, me yasa baka amsa mun kiran da nake maka ba? Sai ya ce masa, Na ji kasala ne, wato kasala dai da muke cewa da Hausa, na ji kasala ne akan in amsa maka, sannan kuma na aminta daga uƙubarka, wato na san cewa a yanda na saba da kai yanda muke rayuwa, ina zaune a ƙarƙashin ka, to ba za ka yi min uquba akan cewa ban amsa maka kira ba. Wanda mun riga mun san cewa yanda aka rayu a zamanin da tsakanin mai gida da bawansa, to babu irin saba umarni, ko da kuwa wani irin yanayi shi wannan bawa ɗin yake a ciki, aka kira shi dole ya amsa, aka aike shi ko aka sa shi aiki dole ya zamanto cewa ya yi abin da aka sa shi, abin da aka umarce shi. To amma Imam Ali alaihi salam ya zamanto cewa bai ɗau mataki akan shi wannan bawa nashi ba, sai ya zamanto cewa sai da ya ji ya faɗi cewa na ji kasala ne, sannan kuma na yi imani cewa ba za ka yi min uku ba, wato ba za ka ɗau mataki a kaina ba. To jin wannan kalma sai Imam alaihi salam ya yi farin ciki sosai matuƙa, sannan kuma yake cewa alhamdulillahi alladhi ja'alani mimman ya'manu khalquhu, alhamdulillahi alladhi ja'alani mimman ya'manu khalquhu, imdi fa anta hurrun liwajhillah. Yace na gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya sanya amintar da ni ga halittunsa, wato halittun Allah subhanahu wata'ala suna da aminci da ni. Ɗaya daga cikin misali shine wannan bawa da ya faɗi wannan magana cewa ya san ba zai masa uquba ba. To sai zamanto wannan abin shi abin farin ciki ne a wajen Imam Ali alaihi salam, sannan kuma jin daɗin wannan abin da ya faɗa sai zamanto cewa ya ce ka je kai ‘yantacce ne saboda Allah. Dama a imma alaihi salam ba suna riƙe bayi ne domin su bautar da su ko su zauna a ƙarƙashinsu ba, kamar yadda ya zo a cikin sirar a'imma alaihi salam, wanda kuma sun koye ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma Imam Ali alaihi salam. Suna sayan bayi ne domin ba su tarbiyya da kuma 'yantar da su. To wannan shine ɗaya daga cikin halaye na haƙuri wanda Imam Ali alaihi salam yake ɗauke da shi. To sannan wata nukuta ta gaba shine akwai ɗaya daga cikin wasu ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya kasance baya ƙaunar Imam Ali alaihi salam, kuma yana bayyanawa a fili. To sai wata rana ya zo neman wata buƙata wajen Imam Ali alaihi salam, kuma Imam Ali alaihi salam ya biya masa wannan buƙata din. To sai ya zamanto waɗanda suke tare da shi, wato waɗanda suke za mu iya cewa sahabban Imam Ali alaihi salam, sai suke ce masa me yasa zai zamanto ya biya masa buƙata bayan cewa ya san ga irin halin shi da kuma irin yanayin yadda yake nuna gaba da ƙiyayya ga shi Imam Ali ɗin alaihi salam. Sai yake ce musu ni ina jin kunya ya zamanto jahilcinsa ya rinjayi wato haƙurina. Maganan magana ce ake akan haƙuri. Inni la astahyi an yaghliba jahluhu hilmi wa dhanbuhu afwi wa mas'alatuhu judi. Wato ni ina jin kunya a wurin Allah subhanahu wata'ala ya zamanto cewa jahilcinsa ya rinjayi haƙurina, tunda abubuwan da ya ringa nuna wa Imam Ali alaihi salam a fili na ƙiyayya da gaba da sauransu kaman nau'i ne na jahilci na ɗan adam. To ya zan yi in bari wannan jahilcin ya rinjayi haƙurina, wanda haƙuri shine abu wanda yake tsarkakakke, abin girmamawa, abin kiyayewa. Saboda haka bai kamata jahilcin mai jahilci ya rinjayi haƙurina ba. Sannan kuma ina jin kunya ya zamanto cewa laifukansa sun rinjayi afuwata, wato gafarata. Tunda abin da ya yi misali laifi ne da zunubi, Wanda mun san cewa ƙiyayya ga Imam Ali alaihi salam ƙiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma nau'i ne na zambi, wato wannan zunubi ne. To ya zai Imam Ali alaihi salam ya yake cewa ya zan in bari, ko kuma ina jin kunya in bar wannan laifin nasa shi ya rinjayi gafarata, wadda gafara abu ce abu mai tsarki, abu daratawa, abin kimantawa. Bai kamata kana da gafara da kuma rahama da gafartawa da kawaici da yafiya ya zamanto cewa wani laifi ya rinjayi wannan gafara ɗin ba. Sannan kuma ina jin kunya ya zamanto cewa tambaya ta ɗin da ya yi ta rinjayi kyautata, wato tun da ya zo ya tambaye ni, to bai kamata a ce wannan tambaya ɗin kuma ya zamanto ta rinjayi kyauta ɗin ba. Wato in bai bashi ba, bai biya masa bukatarsa ba, to wannan tambayar tashi ta rinjayi kyautar Imam Ali alaihi salam, wato kenan zai zamanto ta kada ta ko kuma ta ci nasara a kanta. Kaga kenan inni la astahi an yaghliba jahluhu hilmi, za mu iya bashi ma'ana cewa ina jin kunya ya zamanto cewa jahilcin shi ya yi nasara akan haƙurina. To abin ɗauka anan ko kuma mahallin shahid a wannan magana da muke a ciki shine magana hilmi da ya ce, wato haƙurina. To kaga wannan wani abu ne wanda za mu duba mu gani cewa wato ɗan adam sau da yawa idan mutum yana da matsala da mutum, shi ma wancan mutum ɗin yana da matsala da shi, to idan ya zamanto ya samu damar da zai ɗauki mataki ko kuma zai rama, to shi ma zai rama. Amma Imam Ali alaihi salam ba haka yake ba. To saboda haka wannan wata mas'ala ce ko kuma wata sifa ce wadda za mu iya koyi da Imam Ali alaihi salam a daidai wannan guri, ya zamanto cewa muna da haƙuri wanda zai zamanto cewa mun kai ga natija ko kuma mun kai ga hadafi. Saboda Imam Ali alaihi salam yana da hadafi, kuma dukkanin wanda yake da hadafi, ko da kwa ɗan siyasa ne mutum, to yana da haƙuri. Za a ga mutum ya zo yana ta abu ɗaya, yana ta abu ɗaya, a dawo da shi, a cuce shi, a hana shi, a yi kaza, a yi kaza, amma in dai ya haƙura ɗin nan yana ta tafiya, to zai zamanto cewa ya kai ga nasarar da yake so ya kai wata rana, kuma daren daɗewa kuwa. Ko da kuwa mutum zai zamanto cewa wannan hadafi ɗin da yake so ya kai zuwa gare shi, ko da ba shi ne zai kai shi ba. Saboda sau da yawa za mu ga wasu daga cikin bayan Allah sun fari abubuwa, amma wani shi yake zuwa ya cika waɗannan abubuwa ɗin, ko wasu daban ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har wannan fikira ɗin ta kai ga natijar da ake so ta kai. To wannan haƙuri yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa mutum ya kai ga wannan natija ɗin. Sannan idan muka duba cikin Nahjul Balaga a cikin muƙaddima, za mu ga cewa Ibn Abil Hadid ya yi wata magana wadda take nuna haƙuri ga akan wato dangane da Imam Ali alaihi salam, inda ya nakalto cewa daga cikin shi Imam Ali alaihi salam yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka fi kowa kawaici da wato kawaici ga wanda ya munana musu. A gani yake cewa ranar Jamal, Abdullahi bin Zubair lokacin da ya haɗu da shi a wato a yaƙin Jamal, shi Imam Ali alaihi salam ya haɗu da Abdullahi bin Zubair sai ya masa gafara. Wannan ya nakalto wannan ne bayan kawo cewa Abdullahi bin Zubair lokacin da ya je Basra ya gaya musu cewa kaza ɗan kaza ya taho zuwa gare ku, ya faɗi kalma wadda take babu daɗi ga Imam Ali alaihi salam. Wannan yana nuna cewa ɗaya daga cikin matsaloli da kuma gaba wadda take shi Abdullahi bin Zubair yake nunawa dangane ga Imam Ali. Amma ranar Jamal, wato yaƙin Jamal wanda aka kwama, to lokacin da Imam Ali alaihi salam ya haɗu da Abdullahi bin Zubair, duk da yaƙi ake, amma Imam Ali bai kula shi ba, saboda nuna haƙuri da kuma dogon lokaci kafin mutum ya ɗauki mataki akan abu. To wannan kenan.
Sannan ɗaya daga cikin haƙurin Imam Ali alaihi salam shine ranar yaƙin Siffin, shi ma lokacin da rundunar Muawiya suka zo ruwa ko kuma kogi ko ƙorama ta Furat, sai suka datse yadda idan Imam Ali alaihi salam da rundunar shi suka zo, to babu yadda za su yi su sha ruwa. Lokacin da suka zo sai suka tambaye su cewa su buɗa musu su sha ruwa. Imam Ali ya tambaya, sai suka ce a'a, ba za su ba su ba, sai dai su mutu da ƙishirwa a nan gurin. To amma sai su wato sahabban Imam Ali, rundunar shi, suka tambaye shi izinin cewa su je su buɗa da ƙarfi domin su ɗebe ruwa ɗin wannan ko kuma su kwaci gurin. To kuma hakan aka yi, sai ya zamanto cewa sun buɗa, wato da aka kwama suka zamanto sun ƙwace gurin Furat ɗin. To amma da suka kwata su, sai suka tambaye su, aka tambayi Imam Ali alaihi salam akan cewa a ba rundunar Muawiya ruwa, sai Imam Ali alaihi salam ya ce a ba su. Shine wasu daga cikin sahabbansa suka so su yi magana akan haka, sai yake cewa ni ba zan taɓa saka musu da abin da suka aikata ba. Ya ce ku buɗa musu gurin shan ruwa, su buɗa su sha, domin a cikin kaifin takobi akwai abin da yake wadatar da mu daga haka. Wato tun da yaƙi ake yi, idan babu ruwanka da ka hana mutum ruwa, shi yaƙi yaƙi ne, dole wani zai ci nasara. Idan muka ci nasara a kansu shikenan. Idan misali yanzu sun hana mu ruwa, mu kuma mun zo mun hana su, baya da wani fa'ida. Amma idan muka ba su ruwa kuma muka rinjaye su a hanyar yaƙi, to hadafinmu da muke so mu kai da kuma tabbatar da adalci zai tabbatu. Saboda haka ba mu buƙatar mu hana su ruwa. To wannan kenan wasu daga cikin wato nukutoci na wato ainihin siffofi da kuma halaye na ƙwarai na Imam Ali alaihi salam, wanda dukkanin musulmi zai zamanto cewa ya fa'idantu da koyi da waɗannan halaye. To anan nake cewa ku kasance da mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.